Manyan jagoran jam'iyyar APC na ƙasa ke shaida karɓar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shugabancin jam'iyyar ya tabbatar da yanke hukunci kan raba ikon jam'iyyar APC jihar Kano tsakanin tsagin gwamnan jihar da na tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan da yana zuwa ne yayin da wasu 'yan jam'iyyar APC jihar Jigawa suka fara magantuwa kan zargin yi musu cushen shugabanci da suke zargin za a yi musu a matakan mazaɓu, daidai lokacin da wasu 'yan jam'iyyar suka fara nuna fargaba kan irin tarbar da tsohon gwamnan jihar Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya samu a garin Babura. Su 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC karamar hukumar Dutse shelanta samun karuwar magoya baya suke, gabar da jam'iyyar hamayya ta PDP ke cewa tana nan daram, ga duk masu cewa tana shirin rushewa. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda harkokin siyasa ke ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda, ya tabbatarwa da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, samun kaso 60 cikin 100 na ikon jam'iyyar tsakanin sa da na tsagin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaban jam'iyyar dai ya shaida wannan matsaya ne yayin halartar taron karɓar gwamnan Kanan daga jam'iyyar NNPP zuwa APC bisa jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, baya ga rufawar gwamnoni da manyan masu fada a jin jam'iyyar daga ciki da wajen jihar Kano. A cewar Tawi, jam'iyyar ta ɗauki wannan matsaya ne domin mutunta kimar gwamnan da kuma samun haɗin kai tsakanin 'ya'yanta jihar, baya ga fatan da suke da shi na samun ƙuri'u masu tarin yawa a yayin babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafi. Suna gefe guda, wasu na ganin irin wannan haɗin kai da APC ke fatan samu na fatan aiki ne a sauran jihohi da rigingimu ke tashi tsakanin magoya bayan jagorori ko kuma tsakanin gwamna mai ci da kuma wanda ya gabace shi, abin da masu irin wancan kallo ke cewa akwai babban aiki a gaban jam'iyyar. Zan fara shirin ne da irin yadda wasu 'ya'yan jam'iyyar APC suka fara zargin za a yi musu cushe a zaɓukan shugabannin jam'iyyar a yankunansu, kamar yadda al'ummar garin Gurma da ke mazaɓar Karnayin karamar hukumar Dutse suka shirya wani taro domin fayyace irin kukan da suke da shi, kamar yadda muka jiyo Injiniya Sunusi Jambulo Wurma na bayyanawa.
Amma ƙorafinmu ba a kan mai girma gwamna muke yi ba. Domin mai girma gwamna duk abin da za a yi a rayuwa ya yi mana. Ƙorafinmu akan jagororin da suke tafiyar da mulkin ƙaramar hukumar Dutse. Tun daga kan siyasa har kan mulki. Muna da ƙorafi a gare su. Ya jawo al'umma ya haɗa kansu domin a zo a yi ɗan moɗi. Ba wai ka fantsama kan mutane, ka raba kan mutane, ka nuna cewar 'yan siyasa sai 'yan lele, waɗanda kake so su ne 'yan siyasa. Ya kamata duk lungo da sako inda ka san wane ɗan siyasa ne, yana siyasa, ya san siyasa, ya san meye siyasa, a ɗauko shi a zauna a yi shawara da shi domin samun mafita. Amma ba za mu amince muna 'yan mazaɓar Karnaya a ce a Karnaya za a yi abin babu wanda ya ce mana ga abin da za a yi ko kuma ga abin da ake. Sannan mu mun sani cewar akwai mutanen da suka dace a yi da su, akwai mutanen da suka kamata, sun san jama'a, suna tare da jama'a, a ba su, amma an ɗauki mutanen da ba sa tare da mutane kuma ba sa yi da mutane, an ce su za a yi. Kar su manta, in kun ce ba za ku gyara ba, ba za mu yi faɗa ba, amma muna da babban makamin mu, ƙuri'a.
Irin wannan motsin siyasa shine abin da kasuwarsa ke ci gaba da ci a halin yanzu, inda jam'iyyar haɗaka ta ADC yake shilanta samun karuwar wasu 'ya'yan jam'iyyun PDP da APC a garin Bakin Jeji da ke mazaɓar Kuɗe, kamar yadda jagoran masu wannan sauyin sheka Yakubu Ya'u ke tabbatarwa duniya.
Muna shaida muku cewar yadda muka yi kace-kace da jam'iyyar APC, haka za mu haɗa da jam'iyyar PDP, ba za mu ƙyale ta ba. Mun bi sahun Bahir Adamu Jumbo. Ina ƙara gaya muku, kamar yadda muka ɗau layinmu na siyasa a baya, za mu tafi da shi a haka, sai dai 'yar kwaskwarima da za mu yi mata. Sannan ɗan Jam'iyyar PDP na garin nan da ɗan jam'iyyar APC, mun zo mun haska musu cewan ga tsarin da jam'iyyar ADC take ciki, kuma suka bi ɗoɗar suka ce suna tare da mu 100%. Kuma muna tare da su 100%. Shugabar mata ta jam'iyyar PDP ta garin nan ta biyo mu, muna tafa da ita a cikin jam'iyyar ADC. Kamar yadda kuka ga wannan sabon fuskoki a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Bakin Jeji, domin wasu sun shiga riga ta aro, sun canza mana sunan gari, to ba za mu lamunta ba. Garinmu mun gaya muku, gaya muku, mun gaya Bakin Jeji ba kowane gari kuka zo ba.
Kada ita ma Lawisa Bakin Jeji da ta jagoranci tawagar mata wajen wancan sauyin sheka bayyana dalilansu take na ɗaukar irin wannan mataki.
Ina farin ciki da wannan tafiya sosai, kuma 'yan uwana mata gashi nan mun fito, za su ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya. Saboda halin da mata suke ciki, mu mun fi maza cikin shiga wani hali a wannan tafiya ta siyasa. Kowa in ka zo ya baka ka zaɓe shi, ya manta da muna son ci gaba, saboda ki kalli tafiya daga cikin gari ka yanzu kilomita nawa ne, ba wani ci gaba da ya zo garin mu har kuma ne kuma na 100% muna goyon baya, muna goyon wannan tafiya, ba gudu ba ja da baya.
Ba jawabin nasu sai guda daga cikin jagoran jam'iyyar ADC karamar hukumar Dutse, Mu'azu Bojo Galamawa, ke sake kira a gare su da su shirya yankar katin shaidar zama cikakkun 'yan jam'iyya.
Lokacin iya zuwa za a zo a yi katin zaɓe. Insha Allah zan gaya muku ranar da za a zo a yi wannan katin zaɓe da za a dawo wannan mazaɓan nan taku. A gaya mata lungu da saƙo da na ƙauyuka da na rigage. Kun san halin da muke ciki a yanzu a Najeriya, ba sai an gaya kowa ba. Abokananmu da iyayenmu suna tafiya waje. Kuna ganin halin da suke ciki. Kullum muna kallon a ce an kai na mu tsaya mu riƙe harkar tafiyar ADC, tafiya ce ta amana, babu yaudara a cikinta. Magana abokin mu wanda da ya faɗa, wannan babban shugabanmu da muka zo ya yi jawabi, ba mu da kuɗi sai dai Allah. Muna tare da Allah, kuma Allah da yardar Allah iya tare da mu. Mu tsaya mu haɗa kanmu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
Mazu Bojo Galamawa kenan. Irin wannan farin jini da jam'iyyar ADC ke samu ya sa Dawaki Umar daga karamar hukumar Miga ke kira ga al'ummar yankin ƙananan hukumar Miga da Jahun da su bawa jam'iyyar gudunmawa wajen kawo sauyi a wancan yanki.
Muhammad Naziru shine wadda ya fi cancanta wanda zai wakilci Jahun da Miga a matsayin majalisar tarayya in Allah ya yarda. Muna cikin jam'iyyar ADC. Shine wanda zai taimaki mutane, zai farfado da mutuncin Miga da Jahun. Ba wai a kai ne don ya ɗumama kujera ba, ba ya je don buƙatar kansa ba ne, ya je don ya taimaki al'ummar Miga da Jahun a halin da ake ciki yanzu a kujerar majalisar tarayya. In ka tambayi ɗan Jahun me aka yi masa, bai sani ba. In ka tambayi ɗan Miga me aka yi masa, bai sani ba. To mu ba mu sani ba ko ba mu da wakilci a majalisa.
Bayan ku kuka zaɓa a baya?
Su dai suka zaɓa, mu ba mu zaɓa ba, domin mu muna son a ba mu wanda ya cancanci mu zaɓa.
Wanda yake kai ɗin, tunda ya riga ya san mecece majalisa, da shi kuka bari ya ci gaba da jagoranci.
Mun gaji da gafara sa ne ba mu ga ƙaho ba. An yi zaɓen to amma ba a ga sakamakon zaɓen ba. Don haka shi wannan Muhammad Naziru shi ne wanda ya fi cancanta a shekarar da za ta zo, shi ne ya fi cancanta da tsari irin na siyasa, Muhammad Naziru Jahun.
Ai wani ma zai can bai san waye Muhammad Nazir Jahun ba, kawai kwa zo ku dinga tallata shi.
Da su wadda suke yi wani ya san su.
Dawaki Umar Miga kenan. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP irin su na Maliya Mai Nama Galadimawa ke sake tabbatar da cewa jam'iyyar ta suna nan daram, sabanin masu zargin cewa tana shirin rushewa.
Domin Santuraki jiya jiyan nan ya shigo jihar Jigawa da Jigawa Santaral. Ya zo ya fara gaisuwar mutuwa da dubiya ta rahin lafiya. Ƙaramin ba da tallafinsa shine ₦200,000. Mubiya waɗanda suke bin sa masu mota elders na jam'iyyar PDP sai da ya ba su ₦500,000 biyar. Banda waɗanda aka yi wa mutuwa wanda aka ba su manya-manyan maƙudan kuɗi da marasa lafiya wanda ya je dudduba. Sannan ya ɗauka ya tafi Haɗeja. A jiya mai girma Santurakin Dutse sai da ya zagaye jihar Jigawa, ya kalli jama'arsa, ya zaro takwabinsa wanda zai yanke wa jam'iyyar APC wuya.
Wai a wace jam'iyyar kenan da Na Maliya da jam'iyyar PDP da ake.
A jam'iyyar PDP.
Cewa babu ita?
Wallahi waje tana nan, duk masu cewa babu ita a jiya dai sun san da ita. Kuma ina mamakin mutanen da suka ɗauko taranan turmi, amma ina ga dai mafarki suke. Wai a zo a ɗauko mace ana tallanta a Jigawa Santaral wacce take da santiraki, domin Jigawa Santaral ita da take da mutane irin su Sabo na Kudu, irin su fitattun mutane, to ba zai yiwu ba a ce a Jigawa Santaral a zo a kawo mana talle. Wa'anda suka ɗauko wannan tallan su yi da shi ko Enugu ko Port Harcourt ko kuma su tafi yankinsu.
Amali mai nama Galadimawa kenan. Kada shi ma fara Bafarawa Ruda godiya yake ga jagoran jam'iyyar ta PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu bisa bawa jagoran sa rikon shugabancin jam'iyyar yankin bayan wani mataki da suka ɗauka.
Suka bai Alhaji Ibrahim Halumbe shugabanci na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Muna ta godiya, mu yaran Alhaji Ibrahim Halumbe, muna ta godiya, mun ji murna da aka bashi wannan kujera. Allah ya saka wa jigajiganmu na jam'iyyar PDP, yaran Sule Lamido, Allah ya saka musu da alkhairi da suka bashi wannan kujera. Allah dai ya ƙara girma. Mu dama Alhaji Ibrahim Halumbe ai shi dama shine jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ka je ƙofar gidansa ka ga sama da mutane 500, za ka ga kowanne zai taimaka masa. Kaga ba abin da za mu gaya masa sai dai Allah ya
Ba tsarin siyasa ba ne da ake ganin kamar shine mukami na gaba da ya kamata dama ba kujera.
Shi ba kamsula ba ne ba kuma wata kujera ce da shi ba. Mu a mazaɓar Kantoga ba wani mahaluki da muke tsoro, ko ɗan jam'iyyar APC ko ɗan jam'iyyar ADC, su zo a buga zaɓe, mu muna nan ba.
Su da suke ganin ma kan ba jam'iyyar ta.
A'a, jam'iyyar PDP ai tana nan yanzu ne ma muke, mu yaran Sule Lamido ɗin, mu kuma 'yan huriya ne. Ina yabawa 'yan majalisun mu irin su Yakubu Dan Maliki, irin su Muhammad Kabiru Rosi, shi wancan sanatan ma muna masa godiya. Mu zababbun mu ba wani laifi da suka yi mana, muna tare da su ba.
Da wasu na cewa suna da laifi.
Ba wani laifi, dama wannan 'yan maula ne, in kuma dan mutum dan maula ne, duk yadda kai masa ba yadda zai abun nan, mu muna nan mun tare da su.
A fara Bafarawa Ruda kenan. Da gankin karamar hukumar Birnin Kudu, Sha'ibu Kaluwar Waɗe, muka je na sake fayyace dalilansu na sukar manufofin shugaban karamar hukumar tasu da suke buƙatar kawo sauyi a wancan yanki.
Mu so muke yi Bulda ya zama abin yabo a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba don komai ba a yabe shi saboda al'umma sun more shi.
Amma wanda zai ce to me yasa idan yayi abin ayaba ba a jin yabon ku sai suka?
Duk ran da Allah ya kai mu gurin da yayi abin da za a yaba, wallahi Nura, za mu zo mu yaba fiye da kima, fiye da yadda mutane suke tsammani, dan babu wani gilli tsakaninmu da shi. An zaɓe shi ne domin ya kare dukiyar al'umma, ya musu aikin da suke so da ita. Jiya jiyan nan Nura, wakilan malaman Islamiyu na yamma da Birnin Kudu ga baki ɗayansu muka yi magana da su, sun kira gagarumin taro a garin Warwaɗi a mazaɓar Kantoga, suka kira mai Bulda a matsayin babban bako a wannan gurin, suka karrama malaman Islamiyyar nan. Iya su malaman da mambobinsu banda ɗalibansu suna da mutane a ƙungiyar sama da mutum 6,000 da samti. Ya zo ya masa alkawarin cewar lallai lallai zai taimake su, zai ba da gudunmawa domin haɓaka addinin Musulunci. Ya musu alkawari barkatai da yawa. Idan shugaba kamar na ƙaramar hukuma zai yi wa mutane alkawari bai cika ba,
Ayyukan da ke gabansa watakila akwai abubuwan da suke buƙatar ɗaukin gaggawa, ba manta da wancan alkawari akai ba.
Ai da buƙatar ɗaukin gaggawa da abin da yake buƙatar jinkiri ko guda ɗaya ba wanda shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu yake kulawa.
Shafa kaluwar Waɗa kenan. Ra'ayin riga shi kuwa kawo wakilin ƙasa Gambara bangajiya yake wa uwar gidan gwamnan jihar Jigawa da kuma irin hidimtawar da shugaban ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu ke yi wa al'ummar yankinsa.
Hajiya Amina Malam Umar na Dan Modi bisa tattaki da ta yi zuwa garin Sindimina tare da kaɓakin arziki ta raba matan Sindimina. Muna godiya sosai da fatan alkhairi a madadin matan da suka amfana da wannan tallafi da aka bayar da ma waɗanda Allah bai tsaga da rabansu ba, suna miƙo godiya da fatan alkhairi da fatan an koma gida lafiya. Ta ziyarci mazaɓarmu, ta raba mana, ta raba matanmu atamfofi da abinci da man girki. Wannan abu mata sun nuna jin daɗin su ƙwarai da gaske. Muna godiya sosai kuma.
Ko kawai ya samu ne?
Malam Nura, ko da ni ban samu ba, tawagata bata samu ba, to amma dai tunda an yi din kuma jama'a sun amfana, muna godiya da wannan al'amari. Mu ma Allah ne bai tsaga da rabon ba, kuma lokacin da rabon mu ya zo mun tabbata da mu samu. Wannan abubuwa duk suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa bisa taimako da ƙoƙarin da mai girma Ciyaman Bulda yake wajen sanya kyakkyawar alaƙa tsakanin talakawa da shugabanni waɗanda suke mulkar mu.
Wannan za a ce nauyi ne da ya shafi ciyaman da ya kamata a ce yayi.
To ai Malam Nura, tunda nauyi ne ya shafe shi kuma ya na ƙoƙarin saukewa, to mu ma nauyinsa ne a kanmu mu zo mu yaba akan abubuwan da yake yi, Malam Nura.
Kan wakilin ƙasa Gambara kenan. Da kuma sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano domin ɗauko kiran Dr. Cala Kacako ga 'yan jam'iyyar su ta APC kan masu sukar tsaffin shugabannin wancan yanki.
Da mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, kuma mu ringa yin tunani akan shugabanninmu da suka ba mu gudunmuwa, da na yanzu da ma wanda suka sauka. Kuma wanda ya sauka, in dai an tabbatar da ya ba da gudunmuwa a karamar hukuma, to yana da kyau a fito a nuna duniya cewa fa wannan jagora ne kuma wannan ya cancanta. Wannan shine za a ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen samun dama idan ya ƙara samunta ya yi mana abin da ya fi wancan. Amma ba wai shugaba dan baya kai a ringa ƙalubalantarsa ana kin nuna abin da ya yi na alkhairi. Yanzu kamar tsohon ciyaman Muhammadu Wafa, yanzu na rigi na san cewa ko naira 20 ba ta more shi a rayuwata ba, amma na san dan siyasa ne, domin dan siyasa ne wanda zai iya baka abin da zaka iya ba wani. Saboda haka duk girman mutum a siyasa ko akai yake, komai mulkin sa, a fito a gaya mara gaskiya ya taimaki al'umma.
Wani zai ce kamar bai yi abin da ya kamata a yaba mai ba ne, shi yasa masu sukan suke sukan. Wataƙila kai akwai abin da ka gani da su ba su gani.
Ba na cikin tsarin system ɗinsa na siyasa, amma ni ina gaya wa al'umma cewa ni siyasa ta ina yin ta ne dan gane wa mutane wanda ya cancanta. Muhammadu Wafo cikakken ɗan siyasa ne, domin mutum ne mai baza shakwara ya ja mutane inda zai kafa su, su ma su kafa wani. Na gani a baya kuma yayi, dan ina da zan cewa idan ya samu abin da ya fi haka ma zai iya yi. Saboda haka ina tunatar da al'umma ne na karamar hukumar Takai da a san irin wacce adawa za a yi. Kamar dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Takai, Musa Ali, ka ce duk mazaɓin nan babu inda ba aikin sa, kaga ya kawo ayyuka, amma abin da ya rage shi shine kafa al'umma. Kamar yanzu kwamishinan ma'adanai, wato Hamza Safiyanu, kai ka ce Hamza Safiyanu bai yi ƙoƙari ba, bai kai matakin da ake buƙata ba, amma ya kawo abin da talakawa suna mora, kuma sannan ala kullu hali yana iya sauraron mutane ya taimake su.
Da ta talaka ku kenan. Idan muka nan jihar Jigawa kuwa, 'yan jam'iyyar APC ne suka fara martani kan wasu maganganu da suka ce sun ji biyu bayan irin tarbar da al'umma suka yi wa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar yayin wata ziyara da ya kai mahaifarsa a ƙarshen makon da ya gabata. Ga dai Idris Uku Naira.
Mai girma gwamna Umar Namadi ya nema wa kansa daraja a jihar Jigawa, a gun 'yan Jigawa, kuma ya same ta. Dalili, ya kuma nuna wa 'yan Jigawa shi mutum ne wanda yake mutunta ɗan adam a matsayin ɗan adam. Allah da ya bashi dama ya zama gwamnan jihar Jigawa, ya yarda da al'ummar jihar Jigawa suna da haƙƙi a kansa.
Amma ba shugaba ne zaɓaɓɓe kuma?
Amma daga ƙarshe sai muke jin wasu 'yan ruwa-ruwa wannan suka yi gwamnatin a baya ta wuce ba su yi wa komai ba, kuma suke so su haɗa 'yan Jigawa da wasu tsirarin mutane suke yawo suke ɗan maganganu. Su a baya sun san ba su yi abin da za a so su kamar yanzu ba. Kuma babu wani mutum yanzu da zai zo a jihar Jigawa, ka zo ka same mu da iliminmu da hankalinmu, ka zo ka ce za ka yi wa Umar Ɗan Modi ƙazabi, mai girma gwamnan jihar Jigawa, ka zo ka ce abin da yake ba daidai ba ne, wai dan a kishi. Me ake a Jigawa? Ba faɗa a Jigawa, babu tashin hankali a Jigawa. Jigawa akwai kyakkyawan shugabanci. Saboda haka mu ya mu 'yan jihar Jigawa, ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, duk wata kafa da za ka nuno ya cancanta a nuno maka shi a shugaba ne.
Idris Uku Naira kenan. Idan wannan kalamai na zuwa ne yayin da shi ma Sarki Ado Galamawa ke yabawa da irin sauyin da suka samu baya ga neman ɗaukin ruwan sha a yankinsa.
Girma gwamna, abubuwan da yake mana na alkhairi, wannan mu mun san wacce gwamnatin da muka yi, har ga Allah ba ce mana abubuwan da ranmu yake so kamar wannan gwamnatin ba. Don mu har ga Allah wannan gwamnatin ta kare mana haƙƙin mu. Wahalar da muka sha ta baya ta zo ta meke mana. Me wahalar? Ni ejen ne a akwatina, kuma na ba da gudunmuwa fiye da bayan baka tsammani. Wannan mu NPDP mun yi gwagwarmaya da su, muka koma akwatin mu muka ci gaba da zaɓe.
Wato dai kun yi duk abin da ya kamata abin da ya shafi nasarar jam'iyyar ku.
Wannan gaskiya ne kan mun samu nasarar jam'iyyar mu yanzu, dan har ga Allah a wannan lokacin muna yin wannan ma. Ni korafi na anan, har ga Allah wacce gwamnatin baya mu yan acaɓa ne, mun zagaya mun ga duka walwalar ta baya. Lokacin da muka karɓi wannan gwamnati akwai bambanci, tunda mu yayi bambancin, mu da muke zagaya mu muka san me bambancin. Da Allah ya sa shi ya bashi nasara ya hau duk wannan, mu kuma duk wahalhalun da muka yi, wannan gwamnati mu ta zo ta wanke mana wahalhalun mu na wancan na baya.
Yanzu dai ba korafi.
A yanzu wannan gwamnati alhamdulillah babu korafi. Zan tafi gurin mai girma Sika ɗan gwamna, wannan baban sai daga hannunsa tamfar walƙiya ya haska lungu da kewayenta, abubuwa na arzikin da yake mana. Dan haka ina fatan akwai matsalar mu guda ɗaya a Galama.
Menene?
Dai yanzu ruwa a Galama, wallahi wallahi ba dan kamfani na ruwa ba, to.
To mu yanzu 'yan kamfanin ruwa na Galama, tsakaninmu da su hede mu musu fatan godiya, Allah ya musu albarka.
Sarki Ado Galamawa kenan. Mu ga kalaman Nasiru Laraba na jam'iyyar ADC da ke yabawa da irin matakin da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauka na gyara babban asibitin Dutse bayan irin kiraye-kirayen da suka yi.
Abubuwan da ake buƙata a asibiti na kyan yanayi a baya babu. Kuma kamar yadda ake aikin nan, kowa ya ga an rushe, ana ta sharewa, ana ta shirye-shirye. Wannan al'amarin haka ake yin sa a asibitin ƙwararru na Hadeja, haka ake yin sa a asibitin Gumel, haka ake gyaran asibitin Ringim, haka na Kazaure, haka kuma ake yin sa a Birniwa. Saboda haka a gaba irin ta wannan, ko ba komai dole ne a ce da miji iya baba, domin wannan abubuwan mutane suka shafa kai tsaye, lafiyar al'umma suka shafa kai tsaye. Kuma in ka dawo kai bincike asibitotukan nan a baya, idan ka je, mu muka zo muke cewa babu kyan yanayi, mu muka zo muke cewa gwamnati ta yi buris da su, mu muka zo muka cewa gwamnati bata shirya wa harkar lafiya tanadi mai kyau ba. To yanzu faɗa-faɗan mu ko kiraye-kirayen mu yayi tasiri, tun da gashi nan an ɓare Dutse General Hospital da Kazaure da Gumel da Ringim da Hadeja da Birniwa.
Wai maganar ku ce ta sa ake yi, ko kuma dama dai akwai niyya ɗin?
Amma dai kowa ya san mu ne muka fito muke magana cewa gwamnati tana riƙon sakai da kashi, musamman a abin da ya shafi harkar lafiya. Mun faɗa, mun ƙara, mun faɗa, mun maimaita. Adalcin yanzu shine mu fito mu ce san barka, tunda duk wannan manyan asibitotukan nan na masarautun nan har da na nan birnin Dutse suna nan an ɗaye su, ana yi musu aiki irin wanda mu a adawance mun gamsu da abubuwan da ake yi.
Nasiru Laraba kenan. Shi kuwa Balai Nusa Galamawa ya ba wakilin ƙaramar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa ke tafe da shi.
Sakamakon irin wasu mutane 'yan adawa nan ji abin da suke faɗa, kuma mun ji, kuma sun san mun ji 'yan adawa suna magana cewa wai su tayan hankalinsu a bai Honorable Tasu Soja dan majalisar Dutse takarar rep. Su sun san aka bai takarar rep, su sun san sun faɗi zaɓe.
Su waye waɗannan kuwa?
Ba sai na faɗe su ba, amma su sun san kansu, kuma sun san da su nake, kuma sun san sun faɗa a gaban mu.
Kar fa a ce fargajaji kuke.
Ai su kansu sun sani, kuma sun san sun faɗa, kuma sun san mun ji. Ga wannan nake mika saƙon jinjina ga Malam Umar Namadi Dan Modi. Yau gahi dan majalisar ka na Dutse, har 'yan adawa tsorata suke akan kana bashi takarar Dutse kyawa, to su sun san ya riga ya lahe zaɓe.
To amma wani zai ce wata nagarta ka dogara da haka kake ganin haka?
Su sun san nagartar, domin a Dutse kana cewa Honorable Tasu Sak Soja dan majalisar Dutse, ai ka san waye. Ga wannan nake mika saƙon jinjinawa ga Malam Umar Namadi Dan Modi. Tarihi kamar na faɗa a baya bari ta manta da shi ba. Irin abubuwan da ya a Dutse, ai ba a taɓa samun wani ɗan majalisa ko wani jajirtaccen mutum da aka ce yau gashi yayi irin ta Honorable Tasu Sak Soja ba.
A Balai Nusa Galamawa kenan. Ba zan koma karamar hukumar Birnin Kudu wajen ziyarar da SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya kai garin Ruda domin ɗorawa kan irin wannan ziyara da yake. Har ma yayin wannan ziyara muka jiyo Alhaji Badamasi Ruda na bayyana irin matsalolin da wancan yanki ke fuskanta.
Kadamin da ka higa na neman arziki, Allah ya kai kai huce gurin ma da ake tsammani. Bayan haka, kar a gajiya, tunda mun sani kai mai yi ne, ka yi haƙuri ka taimaka mana. Muna da filin makaranta, akwai hauran guraren da za a yi ajujuwa, yaran nan a takure suke. Shi kansa Bango ya zo ya gani da idansa, yaran nan sun haura 300, kuma muna neman a taimaka a ɗan ƙara mana ajujuwa ko ƙwaya biyu ne. Allah ya saka da alkhairi, ba wai dan mun rena, dan mun san me yi ne kai da A taimaka, a taimaka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Gurin me yi nan ake kai kuka, wanda baya yi, ai a bayan mun zauna da wa'anda suke su ba masu yi suke ko ba su taɓa mana ba, kaga ba sa yi kenan. Kai da kai mana din, kai ne mai yin. Dan haka muna godiya da wannan da aka yi, kuma muna koken Allah ya taimake mu ka ƙara mana wani, domin yaran sun yawa a gurin, ga kuma zafi ya zo. Dan haka a daɗa taimaka mana akan taimakon da aka yi mana. Maliya ce ba a ganin gindinki. Don haka a ci gaba da taimakawa al'umma, wannan abin shi ne mukullin aljannar. Don haka a ci gaba da taimaka mana, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka.
Ba jawabin nasu sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango ki ba su tabbacin mika duk kokensu ga gwamnati domin ganin an tallafa musu.
Wannan makaranta an gina ta bayan faduwar zaɓe ba don komai ba domin jaddada addinin Allah subhanahu wata'ala, kuma tare da soyayyar mutanen wannan gari mai ɗimbin tarin albarka. Wanda mutanen wannan gari su ne wa gwamnati addu'a, su ne wa ƙasa addu'a, kullum burin su ɗorewa zaman lafiya. Kuma mutanen garin Ruda mutane ne masu kima da mutunci, masu neman abin kansu. Mutane duk inda ka gansu ƙoƙarin neman abin kansu suke. A zan amfani da wannan dama in yi kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, a ƙoƙarin da yake yi na taimaka al'ummar jihar Jigawa, musamman 'ya'yan talakawa, da irin riko da yake na arziki da amana. Matsaloli da yake damun garin Ruda.
Wadda an ka ɗauko na farko hanya, lokacin hanyar su Honorable Inja Bagadawa Aliyu iya kan doron mulki ya taho da ita, ya zuba kwalta ta taho kusan kaso 3 an ɗauki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kawo jaraba faɗuwar zaɓe. Akwai barazanar ruwa da kwalbatin su ya yanke iya nan, wadda gaba ɗaya da shigowar amfanin gona da fitowa da neman ilimin su da komai tana ake shiga. Amma wannan kwalbati ya karye, wadda an yi koke-koke, an yi koke-koke da 'yan majalisun da suke ci na yanzu, wadda ba abin da ya dame su, ba su komai a kai ba. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar na Bandan Modi, da ya daure wannan ya ba shawarar yin wannan kwalbati, domin yin wannan kwalbati na shigowa garin Ruda kwalbati ne mai kima da mutunci. Allah ne sai irin ladan da a samu.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Mukarkare da kalaman sarkin yaƙin talakawan jihar Jigawa Dr. Saminu Kore da ke mika koken yankin sa da kuma mika wani sako a siyasance.
Ban san dalilin da yasa zan ga cewa sauran garuruka da wutan nefa, amma gari na garin Kore babu wutan nefa. Shine nake so in yi tambaya ga 'yan KEDCO na ainihin gidan wuta da ke garin Gagarawa, me dalilin da yasa Kore suke ɗauke mana wuta ko suke ɗage mana wuta? Ba su da hujja, tun da wutan nan mun tabbatar ba ta gwamnati wace, wuta ce ta kuɗi. Ka'ida ne su zo su raba bil, su zo su bi gida gida su yi sanarwa cewa rana ka za su karɓi kuɗin wuta, domin watan ibada ya kama lokacin da za su zo a zo a buɗe wuta kowa ya mora.
Akwai gaza shugabannin ko kila ko akwai wani gyaran da ya kamata a ce an yi ba a yi ba?
Ai duk abin da ka sani mu gyara muke nema. Magana ta biyu kuma, ina kira ga jami'an gwamnatin Malam Umar na Dan Modi, shine gwamnan jihar Jigawa, adalin gwamna, fasihin gwamna, waliyin gwamna. Gaskiya jami'an gwamnatin Malam, ku fito ku tsaya tsayin daka, ku fito ku newa Malam Umar na Dan Modi jama'a. Ba sa taimakon yan jam'iyya. Wanda ya san siyasa ya san siyasa me kece. Wallahi ya ga taron da aka yi a shekaran jiya. Idan kana da tunani, kana da ilimi, me ya kamata mu fito mu kare wa Malam Umar na Dan Modi darajarsa da mutum ka ga irin taron da tsohon gwamnan jihar Jigawa ya tara a garin Babura. Amma mu mutanen jam'iyyar APC, wakilan gwamna, sai dai su ringa haddasa fitina.
Sa kuka yi ba mutanensa a jihar.
Ba magana da zaka ce mutum ya zo ya gwamna shekara 8 kaje ba da mutane, amma Malam Umar na Bada Modi kowa ya tabbatar da cewa Malam Umar na Bada Modi gwamna ne adali.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Ayuba Aminu Dutse, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.